Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم يا uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal ne, dan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Dan ƙasar Niger State, Edati kuma cikin Niger State, kawai da ake kira Gawo a cikin Edati kuma nan ne kawai na kuma mai shi da jihadi. Ni Banufe ne, wannan shine bidiyo na 62. To na zo garin Lagos na domin sa neman ƙarasa na saboda kana zama garin Lagos an gogo wallahi Lagos da masallacin sa Lagos. Duk lokacin da kuka zo na masallacin nan ne za ku tura ni sana'a shine sai da su son kawo wannan shine sana'a. To yau da shine game da wato mai da hankali bin umarnin Allah. Wato intanet da muke amfani da shi yana ɗauke hankalin musulmai wurin bin umarnin Allah. Kamar su Facebook da sauransu ne suna ɗauke hankali musulmai wurin sauraron ƙaran ƙira'a kawai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ƙaran da musulmai suke da shi, wato bin umarnin Allah. Kun ga nan wurin shi ne musulmanmu. To bayan da nake so ne kenan, wato abin da zai sa wato yanda hankalin musulmai zai koma ga baki ɗaya game da bin umarnin Allah. Kaga na farko Facebook ko wani intanet da kuke ganin shi ga baki ɗayan shi yana ɗauke hankalin musulmai. Wani gashi nan zai kasance ta faman browsing, yana neme neme cikin intanet har lokaci ya zo ya wuce na sallah da sauransu, ba kuma abin kirki suke ba. Daga kawai wasu zai ga daga mace sai sauransu. To kuma a haka bai ci haka nan, idan ka shiga cikin Facebook minti 10 baka minti 15 ba tare da kaga tsaraici ba. Kaga duk wannan bai da kyau. To ka gani, to nan wurin shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tabarrajna tabarrajal jahiliyyatil ula wa aqimna salat. Wannan ayan nan da Allah sa ya faɗi haka, ya ce ku daina shiga shigan jahilallu, sannan kuma ku tsaye sallah. To ai ka gani duk tsiraici daga zaka gani a cikin Facebook ne, cikin internet za ka ga duk sun fito da cikin su a waje. Idan me sa hijabi ta kasance a wurin nan, zaka ga duk haka ita ma tana ganin, tana kallon irin waɗanda suke sa irin wannan kayan. Dan babu ta yadda za a yi ka shiga cikin internet ba tare ka gani waɗannan shigan jahilan. To Allah sai ce kada kun shigan jahilan. To kuma inda ake hango, inda suke gano su kenan. Ko ya ce Facebook, internet da sauransu yana ɗauke hankalin musulmai wurin bin umarnin Allah. To kun gani ko? To gabaki ɗaya wannan internet da kuke gani, idan hankalin musulmai zai juya wurin, wato idan hankalin musulmai zai juyo game da bin umarnin Allah, to sai sun bar amfani da internet gabaki ɗaya, daga Facebook abin da ya kama ya duk wani abu da suke internet da sauransu gabaki ɗaya, wani abu da ake kira wai ko wani browser ko na, sai sun bar shi gabaki ɗaya. To saratin wannan shi ne yasa ka gama handset ma mai, wato mai kyamara za a daina amfani da shi. To wannan kuma abin da nake faɗi, sai musulmai sun riƙe ƙarfin duk duniya. Wannan bayanin da yake, sai musulmai wato sun riƙe, sun bi umarnin Allah, hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaɓi mana sallah, ma'ana sun bi umarnin Allah, duniya gabaki ɗaya ke. Kaga lokacin nan musulmai sun riƙe ƙarfin duniya, to lokacin nan ne intanet gabaki ɗaya za mu rusa shi. Wannan kuma shi ne saratin gina sojoji a musulunci. Shi Ne sanatan gina sojoji a musulunci, don saboda intanet gabaki ɗaya za mu rusa shi gabaki ɗaya. Abinda musulmai, abinda duniya za su yi amfani da shi a lokacin nan shine handset irin nan mai nuna namba. Idan za ka kira ɗan uwanka, to sai ka kira shi da namba. Da namba. Kaga a namba, wannan handset mai amfani da namba, ba a ganin ka, ba a ganin wani, ba wani hoto a wurin nan, ko wani video ko da ba haka nan, ba wani aike aiken video ko na ba haka nan. Kaga wannan shi ne. To, amma kafin wannan shi ne abinda musulmai za su yi amfani da shi shine duk kowane tasha za a sa, wato za mu sa irin telefon irin na da. Idan kana so ka kira ɗan uwanka, za ka yi zuwa ka je ka kira. Haɗa wato, sa'annan kuma handset irin wanda ke da namba, wanda zai riƙa yana nuna nambobi kawai, wanda za ka kira mutum ne kawai ba tare da ka ga wani hoto ko wani bidiyo ko na ba a wurin ba. To kun gani ko? To shine zai sa ka ga zuciyar mu ya tsarkaka daga duk wani ganin wani abu haka nan wanda yake haram. Ka gani ko? Bayan haka nan kuma kwamfuta da muke amfani da shi, za mu sa mu kwamfuta wato abin da security, wato tsaro. Don saboda kun gani, idan kuka kalla kwamfuta abu ne da muka kera. Sa'annan kwamfuta duk abin da ka ajiye shi ne za ka gani. Ko me kuke a cikin kwamfuta, abin da aka ajiye ne a cikin shi da muke gani, muke amfani da shi. To saboda haka, haka nan kwamfuta za ka yi ajiye hoto, za ka yi ajiye kyamara, za ka yi ajiye hoto, za ka yi ajiye video, za ka yi ajiye magana. Idan ka ajiye, ka gani. To saboda haka lokacin nan sojoji a musulunci ne za su yi wannan. Wannan yana daga cikin jihadi. Za su ajiye hoto a ciki, irin hoto da yake irin kamar na kayan haram wanda Allah ya haramta mana, ya ce kada mu sa kaya irin wannan kaya masu na tsiraici. Za a ajiye shi wato a sa gargaɗi, tracker, abin da ake kira tracker, za a sa mashi tracker. Hoton mace da duk wani yadda suke shiga, yadda suke yi, za a ajiye shi a sa mashi tracker. Wato tracker shi ne irin abin da idan aka ga irin wannan hoton nan, kana sa shi a intanet ko kana sa shi a kwamfuta, duk da inda kake zai nuna shi. Ko bidiyo wanda yake bai da kyau kamar na zina da sauransu, za mu sa shi a cikin kwamfuta, za mu sa mai tracker. Tsaro kenan. Duk inda kake in ka sa bidiyo na za a ganka. Kana sa shi ko kalma wanda bai cancanta ba, za mu sa, wato za a rubuta irin kalma na sa mai tracker, wato tsaro kenan. Duk inda kake, da zaran ka sa irin kalmar nan, kana ran rubuta kalmar nan, duk inda kake zai nuna. Ka gani wannan tracker na, wato ka kama, zaka iya amfani da shi ka kama duk wani miyagun mutane wanda suke duniya gaba ɗaya lokaci ɗaya. Wannan sojoji a musulunci a kwamfuta da sauransu za mu yi amfani da waɗannan. Ka gani ko? To wannan sojoji a musulunci, wannan shine Annabi Suleiman yayi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin suratul Naml aya na 17. Yace wa hushira Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuzawun. Yace sun taru a gaban Annabi Sulaiman, sojojinsu da aljanu da mutane, suna tafiya tafiyan yaƙi a gaba. Kaga Annabi Sulaiman ya gina sojoji a musulunci, Allah ya ba sarautar duniya, duniya gaba ki suna bauta ma Allah, suna kuma Allah yadda Allah ke so, daidai ke so. Wannan kuma shine baiwa da rasa ba ni ma yau din na gina sojoji a musulunci.
Wanda idan ka ji kaset na huɗu da na shida da na 64, 65 da na 130 da na 192 da na 508, za ku ji bayani, cikakken bayani game da gina sojoji a musulunci. Idan ka zo bidiyo na shida, na wato na 26, idan ka zo bidiyo na 26 za ku tarar da bayanin gina sojoji a musulunci. Bayan haka nan kuma Allah sai faɗa cikin suratul Ali Imran aya na 200 ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace ya ku waɗanda ku imani, ku yi haƙuri game da fiye da maƙiyan ku, yi haƙuri, ku yi haƙuri fiye da maƙiyan ku, kuma ku kare wurinku daga inda maƙiyi zai kawo muku hari. Kun gani ga ku kare wurin ku gabaki ɗaya daga inda maƙiyi zai kawo muku hari, kuma wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, wataƙila ko za ku yi nasara. To ka gani ku karewa. To ai maganan kariya, ai duk da wani abu da ake kira kayan haramu ko wani abu da bai da kyau ko wani abu da Allah ya mana hani, dukkan gabaki ɗaya ku kare da ganin ku da wasu abubuwa haka nan, karewa gabaki ɗaya inda kuke daga inda maki zai kawo muku hari. Wani ayi maganan bidiyo ko wani abu da zai ɗauki hankalin musulmi gabaki ɗaya, shi ne saratin gina sojoji a musulunci. Akwai na sama, za a samu na sama, sojojin sama, za a samu sojojin ƙasa, za a samu sojojin cikin ruwa. Karewa ga baki ɗaya. Wani kaya haka nan ko abu. To a cikin kwamfuta za a sa mishi tracker. Abin da ake kira tracker shine tsaro. Duk wani abu da muka sa ciki za mu sa abubuwa na gargaɗi, za a sa gargaɗi. Duk wani wanda ka danna kalma ko ka sa wani bidiyo ko ka sa wani hoto wanda bai cancanta ba, kwamfuta zai nuna ka tun daga inda kake. Daga nan a daidai lokacin da sojoji su za su same ka wurin nan, a kama ka, hukunta ka. Daga nan ne kuma hankalin musulmai gabaki ɗaya zai jiyo ƙaran ƙira'a, karatun Alƙur'ani, don saboda wannan shine musulman duniya kawai suke da shi, ƙaran ƙira'a. Ka gani yaren Larabci ya to daga hannun dama. Idan ka ga dama ka yi amfani da hannun dama ka, idan ka ga dama ka yi amfani da hannun hagunka. Duk abin da zaka rubuta daga hannun dama zaka fara rubuta. Allah subhanahu wa ta'ala shine aje yaren Larabci a hannun dama. To sa'annan sai Allah sai saukar da Alqur'ani, hadisin shine Alqur'ani da yaren Larabci da ya to daga hannun dama. To idan kai imani da hadisin Allah shine Alqur'ani kawai, to tun daga nan duniya kasancewa hannun dama kai, ko babu wani mahaluki ne sai ci zaɓe. To ƙira'a shine karatun Alqur'ani. To idan ku juya kunnan ku saurara ƙaran ƙira'a ko tun daga nan duniya kusan cewa a hannun dama ashabul yamin kenan, waɗanda suke hannun dama. To saboda haka lokacin nan ne hankalin musulmai zai juyo ƙaran ƙira'a, sauraron ƙaran ƙira'a kawai shine musulmai suke da shi. Lokacin sai ku samu musulmai waɗanda za mu samu musulmai wanda suka iya ƙira'a, za su yi ƙira'a don saboda musulmai su saurara. Bai ci haka nan kuma banda wannan mu zo game da biki, bikin suna, bikin lokacin, wato lokacin da haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, lokacin nan duk inda kake da zaran ka ji ce maka haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, rahama ne Allah ya sauka mana da musulmai, kamar yadda Allah sake saukar da ruwan sama da arziki da sauransu a cikin hakan Allah ya sauka mana da hasken da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan. Musulman duniya su ne za su zage hasken nan, zage kamar da mala'iku suke zage a ƙarshen Allah zagewa. Bayan can haka da kuma lokacin nan wannan hasken nan da kuke gani, lokacin da hasken ne ya zo daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, kada ka yarda a baka labari, dan saboda Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan, magana da kake gani da kake da idonka, wato kyafta ido da kake gani da kake da kan shakan nan da kake da hancin ka, ji da kake da kunnen ka, duk magana da kake da bakinka, abinci da kake ci da bakinka, abin da ke faruwa yanzu ne, aikace aikace da ke hannunka, tafiya da kake da kafanka, gudu kai, duk ga baki ɗaya abin da ke faruwa, saboda Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Wannan kenan. Bai cin haka nan kuma lokacin nan da haske to daga sama zuwa Ka'aba, idan kana nan duk gidajen kusa ƙaran ƙira'a kawai ku tarbi wannan hasken nan, rahaman Allah da Allah ya sauka da musulmai da ƙaran ƙira'a. Bai can haka nan kuma idan muka zo bikin suna, yaro idan ka haifa yaro yana shigowa duniya, kun ga farkon shigowar shi duniya kenan. To abin da za ku fara tarban shi da shi shine ƙaran ƙira'a kawai, saboda shi ne musulmai suke da shi.
Idan ka duba zamani ga yanan, ya ana haifan yaro sai ga wasu sun je suna jin wasu suna sa karan rawa da waƙe-waƙe da sauransu. Ko wannan bai da kyau. Yaron nan ya shigo ne, da ya zo duniya, da aka haife shi ya shigo duniya ne akwai rahamomin Allah tare da shi, mala'iku na rahama da wasu abubuwa haka na Allah. To lokacin da yaron nan ya zo duniya, ƙarar ƙira'a kawai a gidanka, kai gidanka, duk wani dukiya da kake ciki, dai akwai abu mai ƙara wanda zai ƙara ƙira'a, ka sa ƙara ƙira'a da ƙara, ka tarbi wannan yaron nan da ƙara ƙira'a. Ashabul yamin ke za ka ji ma Allah na cewa ashabul yamin ma ashabul yamin, wato waɗanda suke hannun dama sun kasance da waɗanda suke hannun dama. Ka gani ko? To da yaron ne ya shigo duniya, kaga a daidai lokacin nan kana sa ƙarar ƙira'a, kaga yaron nan ashabul yamin sun kasance suna tare da ashabul yamin. Ka cika ayan nan daidai. Daga nan kuma bikin suna, ƙarar ƙira'a kawai shi ne za ku sa. Bikin aure, ƙarar ƙira'a kawai za ku sa, don saboda shi ne kawai musulmai suke da shi. Bai taka bikin sallah ƙarami, sallah babba, duk wani biki, ƙarar ƙira'a kawai za ku sa, don saboda shi ne musulman duniya suke da shi. Wannan kenan. Wannan kuma shi ne ke nuna cewa waɗanda suke a hannun dama ke. Lokacin nan ne hankalin musulmai zai juyo zuwa umarnin Allah, bin umarnin Allah yanda Allah ke so, daidai da ke so. Bai taka na hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaba na umarnin Allah yanda Allah ke so, daidai da ke so, haka za ka ana bi. Da ya zaɓi mana a sallah ya ce mu daidaita bugu, shi ne kai baka bayyana sana kai baka koyi. Wanda Allah ya faɗi a cikin suratul wato Isra'il aya na 110 ƙarshen aya ya ce wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sanan. Doka na bice wala ta kada ku ɓoye. Doka na ku ya ce wabtagi baina zalik sala, ku hanya ta kankana kan ka gani, hanya ta kankana kan da Allah zaɓar shi ne kai ne zaka je ku kurka, shi ne kai baka bayyana ba sana kuma kai ba sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. Sa'annan kuma hanya tsaka tsakin nan shine kuma hanyar Allah, wanda idan ka je cikin suratul Anfal aya na 24 ƙarshen aya ya ce wa alamu anna Allah yaqimul bai mana to Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya take. Sannan sai babu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen aya sai ya ce to wabtagi baina zalik sala, ko ba hanya tsakankana kan. To kaga hanya tsaka tsaki hanyar Allah ne, babu shakka cikin shi, shine za ku daita muku wannan gabaki dai karatun ka cikin sallah, gabaki dai karatun ka cikin tasbihi, gabaki dai karatun ka cikin du'a, duk gabaki dai za ku daina kuma shi ne kai baka bayyana masa. To kaga lokacin da mai hankalin musulmai zai juyo umarnin Allah gabaki ɗaya. Wannan kuma shi ne sanatin gina sojoji a musulunci. Wannan shi ne sanatin gina sojoji a musulunci. Saboda haka hankalin musulmai zai juyo sai gabaki ɗaya intanet gabaki ɗaya sai mun rusa shi, kuma za a sa masu tsoro wanda za su tsare shi. Duk wani wanda ya zo zai gina shi, sojoji a musulunci za su rusa. In ya gina za a rusa shi. Duk wani wuri da aka gina aka wani magana gina shi za a rusa. Abinda musulmai za su amfani shi ne handset wanda yake bai nuna hoto, bai komai, nambobi kawai ke nunawa. Wannan kuma shi ne zai kawo tsarkin zuciya, shi ne ke kawo tsarkin zuciya. Idan kika kasance mace mai masu nuna jiki da sauransu da iskanci da sauransu, idan kina iskanci ko kina abin da wannan iskanci na ki a gidanki, ku yi shi a gidanku, ba wanda zai gan ku. In tsiraici ne mai nuna tsiraici gidanki, a cikin gidan ku yi shi, ba wanda zai gan ku. In bidiyo ne na iskanci, ku yi a gidanku, ba wanda zai gan ku. Amma idan kuka kuskura kuka fito da shi fili har sojoji musulunci suka gani, hukunci da ke cikin Qur'ani shine za mu ba sassauci. A kuskura kama ku wannan ki saboda kaga wannan batun wani batun iskanci sai dai kai a ciki. Idan ko ka kuskura ka fito da shi fili har aka ganka, to daidai yadda Qur'ani Allah ya faɗi cikin Qur'ani, dan saboda lokacin da ka fito da fili Allah ne ya bayyana ka dama ga abin da kake tun can da nan a ɓoye. To sai Allah sai fito da shi filin ki ne nuna lokacin nan ne sojoji za su yi maganin wannan ke. Saboda haka hankalin musulmai zai juya wurin umarnin Allah, sai an wato intanet gaba ki sai mun rusa shi. Wannan kuma sai sojoji su riƙe ƙarfin duk duniya. Ma'ana sai Musulmai sun zagaye, musulman duniya sun zagaye haske da ya to daga sama zuwa Ka'aba kafin daga gabaki ɗaya. Lokacin da ne musulmai suka riƙe ƙarfin duk duniya. Nan ne ƙarfin duk duniya ke ne. Nan kudu wa malaman Arabiya, idan haske to daga sama zuwa Ka'aba, sai su kora musulmai, su ba mutane al'adar su dama su zagaye haske. To saboda haka sai musulmai sun tashi tsaye kan wannan. Lokacin da haske to daga sama zuwa Ka'aba, musulman duniya gabaki ɗaya ne za su zage hasken da zagewa, kamar yadda mala'iku suke zage al'arshin Allah zagewa. Yusabbihuna bihamdi, suke tasbih, suke gode ma Allah. Wanda idan ka cikin suratul Zumar aya na 75 ce: wataral malaikata hafina min hawli arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Yace za ku ga mala'iku sun zage al'arshin Allah zagewa, yusabbihuna bi, suna tasbih, suna gode ma Allah. Sai aya sai ce to qudiya bainahum bil haqqi, ya ce duk mutane da halittu za a hukunci hukunci na gaskiya da tsakanin su. Sai aya sai ce to qila alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta mata ga Allah, Allah duniya gaba ki ɗaya. Aya ce wa taral malaikata hafina min hawl arshi, za ku ga mala'iku sun zage al'arshi Allah zagewa, yusabbihuna bihamdi, suna tasbih, suna gode ma Allah. A Baitul Ma'mur, gida kamar Ka'aba da ke sama, wanda Allah ya bace shi a cikin suratul Tur, ya ce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal Baitul Ma'mur. To a cikin Baitul Ma'mur mala'iku suke haɗuwa ga baki ɗaya, suke zage al'arshi Allah zagewa. To saboda haka suke tasbih, suke gode ma Allah, yusabbihuna bihamdi, tasbih suke gode ma Allah. To haka nan idan haske to daga sama zuwa Ka'aba, musulman duniya su ne za su zage hasken nan zagewa, yusabbihuna bihamdi rabbihim, za su yi ta tasbih suna gode ma Allah kamar yadda mala'iku suke yi. Wannan lokacin nan ne musulmai suka riƙe ƙarfin duniya. Wannan ke saboda haka intanet gabaki ɗaya za mu rusa shi, saboda yana ɗauke hankalin musulmai daga ban umarnin Allah. Da haka na ganin da zan tsaki na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.